Sai magana ta gaba akan wancan zindikin wanda yake wanda suke sauraron bidiyoyi a yau daga jiya zuwa shekaran jiya zuwa 'yan kwanakin nan, sun ga wani cikakken arne tatacce wanda ake gaya masa Alkarmawi, wanda mutumin Kano ne, dan Tijjaniya ne, ko ce dan ɗariƙa ne, wanda ya fito ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da raƙumi kai tsaye. Ya ce in ka ga shehunka da kake ƙauna a mafarki, to Annabi ka gani. Na farko kenan, wulaƙanta Annabi na farko kenan. Waɗannan shehunan wanda waɗansu a cikinsu da su gwara Benjamin Netanyahu, su ne za a ce wai in ka ga wani a cikinsu wai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na farko kenan. Abu na biyu, Alkarmawi ya ce idan ka ga raƙumi a mafarki, to lallai tabbas Annabi ka gani. Shi ba buga misali yake ba, tabbatarwa yi. Amma abin da zai baka mamaki a wannan kafircin da wannan zindikancin da wannan renin da ya yi wa Annabi da wannan cin mutuncin Annabi, cin mutuncin ƙarshe, wanda raƙumi fa a dabbobi shine ƙarshen wanda yake mara basira, ko in ce shine ƙarshen wanda yake bai da hankali, bai ma san inda ya kamata ya bi ba in ya shiga daji. Domin shi raƙumi fa, idan masu waɗanda suka san raƙumi da kyau suka ce in raƙumi yayi nan yayi, ma'ana in yayi gabas, to in zaka neme shi wai aka ce kai yamma, saboda tsabagen hauka irin nasa, saboda irin yadda raƙumi ya kai ga rashin basira na in ya bar gida bai ma san ta hanyar da zai dawo ba. Amma da wannan hauka da raƙumi ya siffanta da shi, da in raƙumi ya gawurta saboda tsabagen shi a dabbobi ma shi raƙumi dabba ne, hayaƙi ko wuta yake fitarwa, wuta ke fita ta bakinsa. Amma a haka Alkarmawi ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa in ka gan shi a mafarki wai raƙumi ka gani. Ba Allah ya siffanta Annabi da wannan ba a Qur'ani, ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta kansa da in ka ga raƙumi a mafarki shi ka gani ba. Alkarmawi kurin ya sha bid'a da kafirci da shirkarsa ya ƙoshi, kurin ya fito ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan maganar. Kuma kurin a Kano ana nan an zira masa ido saboda kin Allah da munafunci da rashin mutunci da iskanci irin na waɗanda suka yi zanga-zanga, ko na irin na malaman da suka zugo yaran da suka yi zanga-zanga, waɗancan yaran 'yan sholi, saboda rashin mutunci. Amma har yanzu babu wani shehu guda ɗaya, babu wani wanda yake ƙarya kare Annabi guda ɗaya a cikinsu, saboda ku munafukai ne. Ko da yake ni ban yi mamaki ba, domin abin da nake zargi, kuna da alaka da gwamna ne. Wallahi kuna da alaka da Abba Kabiru Yusuf, shine abin da ni nake zargi. Shi yasa da Alkarmawi ya zagi Annabi zagi na karara, har yanzu an kasa kama shi, saboda tsabar mu an raina mu. Malam Lawan bai faɗi mummunar magana kan Annabi ba kwata-kwata. Misalin da ya kawo ba akan Annabi ya kawo ba, domin hadisin ba da alaka da Annabi. Amma Malam Lawan ba irin balahirar da a yanzu a Kano ba a tayar saboda shi ba, saboda kun raina mu. Har wani kwamiti akai na shura na ƙarya saboda Malam Lawan, saboda ana son a ci masa mutunci. To na rantse da Allah ba ku isa ba, kuma ƙarya kuke yi. Kuma Abba Kabiru Yusuf, mun gaya maka, wallahi zaɓe ka faɗi. In dai har za a zo a zagi Annabi, a cewa Annabi raƙumi, ka kasa ba abin da kai, amma kana tsama ka wulaƙanta Malam Lawan, wallahi kunya kun gama ji gaba ɗayan ku, tun daga kan madugun Kwankwasiyar wallahi zuwa kan gwamna, wallahi kun gama jin kunya. A cewa Annabi raƙumi amma shiru kake ji. Dama ba a maganar waɗancan malaman, domin su waɗannan reject ne, ba a ta tasu. Har wani mara kunya da ake ce masa Muhammad Abdul Aziz mu yake kirawowa, domin ya kira Abu Salma a waya yana masa barazanar wai muna magana kan malamai, yana masa barazanar cewa zai sa a ɗauke shi. Ina jin ɗanki da nafin ne, kuma wannan duk inda yake sai mun nemo shi, sai mun ga uban da ya ɗaure mu gindi kan malaman da suke Najeriya. Yana nan ana ce masa Muhammad Abdul Aziz, muna da nambobin wayarsa. Yana kiran ɗaiɗaikun mu yana mana barazana, kuma wallahi duk kowaye ubansa wallahi sai mun nuna masa wallahi bai isa ba. Ku ji da kyau, cikin malaman ɗariƙan da kuka tura shi, kun tura shi ya muku aiki, amma zai yi da na sani. Kuma mun rantse da Allah in mun kama shi, duk shehun da hannunsa a ciki sai mun wulaƙanta shi, kuma za ku gane mun gaya muku. Ba ɗaurin gindi kuke ganin gwamna ɗaure muku gindi ba, mu ba ku san su waye suka ɗaure mana ba. Kuma mun fi ƙarfin wani ɗa ya zo yana zane mana ido, wani a cikin ku ya zo ya ce wa Annabi raƙumi, amma ku kasa cewa komai. Amma yanzu kuna son wanda yake karanta Jawahirul Ma'ani kun masa sharri wai da cewa wai ya ci mutuncin Annabi, bayan abin kun san ƙarya kuke, kun san ku munafukai ne. Amma ga wannan da ya zo yi waccan maganar, babu a cikin ku wanda ya fito yi magana har yanzu. Ba 'yan zanga-zangar, babu shehunan da suka ce Malam Lawan ya ci mutuncin Annabi, saboda munafukai ne kuma kiya Allah. Shi yasa muka ce wa mutane ƙarya kuke yi, ƙarya kuke, ƙarya kuke, ba Annabi kuke karewa ba, kuna kare shehunnai ne. Ai masussuka da ya zagi Annabi ya baje hadisan, ya ce duk abin da aka faɗa aka ce Annabi ne ya faɗa ƙarya ce, babu. Da yake yana yaban shehunnai har tare da shi kuke maulidi, yau an waye gari masussuka kun kira shi tare da shi, yanzu za ku yi harka. Iya ƙarshen abin kunya kenan, wallahi kun gama jin kunya.
Kuma wallahi mun gaya muku. Sannan abu na gaba, bayan shi wannan Alkarmawi ɗin da ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ina Jamilu Alkadiri? Ko malam ne ko wane ne wancan Jamilu Alkadiri na gano shi? Wato da tsufansa shi Jamilu Alkadiri, da malintar da girman jikin da yake da shi, gabaki ɗaya bai masa amfani ba. Ni na ce bai masa amfani ba, domin abun kunya, kamar inda na faɗa akan maganar Alkarmawi, na ce a iya tsammani na waɗannan masu cin mutuncin annabin suna tare da Abba Kabiru Yusuf, suna tare da gwamnatinsa. Shi yasa har yanzu ba abin da ba ko kira ba abin da yayi akan su. Jamilu Alkadiri abin da ya faɗa, ya fito fili bainar jama'a kan mambarin juma'arsa, ya ce duk wanda ya faɗi abin da ya saba wa abin da suka riƙa a matsayin san annabi, a sa abin duka a make shi. To wannan saƙon da Jamilu Alkadiri ya tura mun karɓa. Malamanmu ya ce a daka ko mu. To na rantse da tsarkin mulkin Allah, idan wani ɗan bidi'a yadda ki wani daga cikin malaman ahalus sunna, Jamilu Alkadiri ne zai ɗauki alhakin wannan dukan, kuma ba ƙarasa za mu kai ba. Mun rantse da Allah, yadda aka zo Jamilu Alkadiri ya tura mu, ya ce wa ya ɗalibansa, ya ce wa 'yan bidi'a yaransa su wancan dukan, mun rantse da Allah sai dai sama da ƙasa ta haɗe a Kano. Kuma da wannan muke kiran gwamnatin tarayya, ya kamata mata ta sa dokar ta ɓace a Kano, domin waɗannan mutanen ma za su hargitsa Kano ne kullum, su haɗa yaƙi a Najeriya. Domin babu yadda za a yi, in dai Malam Lawan Triumph, Allah ya ƙara masa lafiya, in dai akan yayi magana akan mutanen da suka ƙona masallaci, ya ce mu ma in suka ƙara mu ma za mu ɗauki mataki irin wanda suka ɗauka, ma'ana za mu ƙona masallacinsu. In dai hukumar DSS za su kira Malam Lawan ya kwana 2 ko 3 a hannunsu, to Jamilu Alƙadiri gashi nan ya hau kan mumbarin Juma'a a taron jama'a, ya ce a yi duka, a daki duk wanda ya faɗi abin da ya saba wa da su, dukansa ne. Amma har yanzu mu ji an kira Jamilu Alƙadiri ba, saboda Jamilu Alƙadiri na tare da gwamna. Shine abin da muke zargi. Kuma wallahi zai zama abun kunya a ce yau an waye gari, ko da yake kanku kuke gina wa ramin mugunta ku gwamnatin. Idan wanda baya tare da ku ya faɗi magana wacce bata taka kara ta karya ba, ku sa a kama shi. Wanda yake tare da ku ya faɗi maganar da za ta haɗa yaƙi. Yanzu bayan Jamilu Alƙadiri akwai wani wanda ake gaya masa, a'a, Shehu wane ne, na manta ma sunansa, wanda Shehu Kabiru, wanda yaransa sun fito, kowa yana ganin su, suka fito suka ce ya ce musu su wasa adda, ya ce musu idan aka kai yau Talata, yau Talata nawa ga wata? Lala ku ganin mu, yau 9 ga watan musulunci ko? Saboda haka ya ce in aka wuce Talata yau, me yasa za ku gaya mun magana da ba haka ba? To ya ce idan yau 8 ga wata na musulunci, ya ce in aka wuce yau Talata, sannan kuma 20 ga wata ko 30, yau kuma 30 daidai ga wata, watan 9 ko? Saboda haka ya ce in aka wuce yau ba a ɗauki mataki akan Malam Lawan ba, irin matakin zaluncin da suka shirya, matsiyata tsinannu 'ya'yan haram, suka ce wai in ba a ɗauki mataki kan Malam Lawan ba, bayan ba a ɗauka kan Alkarmawi ba, suka ce wai wa'innan yaran suna nan sun fito sun ce wancan shi kuma Kabiru, wai wani Shehu Kabiru ne, ko a ina yake ne, ko a Ƙofar Mata yake, ko a ina ne. Mun rantse da Allah, duk wanda ya kuskure ya taba mana malami, muna faɗa, wanda duk ya taba mana malami. Shi yasa ma su Malam Anas, ina kira gare ku da babban murya, ya kamata duk maganin taurin da bai saba wa sunna ba ku samu ku sha. Shi yasa bai kamata a ce wai wuka ma tana kama dan ahli sunna ba. Yana da kyau ku shirya da kyau, domin wannan yana cikin wa'iddu lakum mastata'tum min quwwa. Shi yasa na rantse da Allah, duk wanda ya gangancin tare mun hanya da sanda ko da wukarsa ko da wata kura dasa ya gangancin tare mun hanya, na rantse da Allah sai ya gwammace, domin in ka saran dai dama ba za ta kama ni ba. Sandar ka in ka buga za ta tarwatse. Dan sai na nuna maka cewa ni gidanmu ana ba da maganin tauri kuma na shirya. Kuma wallahi ahli sunna, duk waɗanda daga kuna gwagwarmayar nan, Allah ya so ya yarda, maganin kuna nan na jika, kowa za a yi komar da shi. Domin na ga alama abin sai da shan maganin wuka saboda wa'innan yan sholin. Domin duk wanda ya zo ya kawo muku, duk wanda ya zo ya kawo muku hari da wuka, wa'innan yaran yan sholi da sanda, na rantse da Allah, duk yaran da kuka kama ku danne shi, ku yanka tsinan ne ta baya. Domin ga Jamilu Alkadiri nan ya bada umarni, gwamna kuma bai hana shi ba, tunda dama tare suke da gwamnan. Abin da muke zargi, in ba tare suke da shi ba, ta yaya mutane za su yi irin wannan? Wani ya zagi annabi a cikin su, ba har yanzu ba abin da gwamnati ta ce a kansa. Wani ya fito kan mumbarin Juma'a ya ce a sa duka, ba abin da aka ce a kansa. Wani da sunan wai shi Kabiru, wani Shehu Kabiru ne, wai shi ma ya fito ya faɗi irin waɗancan maganganun.
Mu muna daga nan Abuja, mutum in ɗa ne shi, uwarsa ta haife shi, ya haifu, ya same mu a nan. Na rantse da Allah sai mun cire maka hannu ɗaya, kafa ɗaya, mu ɗauke ka mu kai ka headquarter jami'an tsaro su ƙarasa ka, tsinanne. Wallahi sun matallahi za mu yi maganin ku. Kuma Abba Kabiru, muna gaya maka, wallahi duk yan ahli sunna ku je ku yanko rijista, ku yanko katin zaɓe. Waɗanda aka rushe wa gidaje, ku yanko katin zaɓe. Yan Rimin Zakara, ku je ku yanko katin zaɓe, don wallahi Abba ya faɗi tun ƙarfe 9, sai mun kada shi. Ai ina da kujerar ce kake so kai amfani da masu cin mutuncin Annabi, su ci mutuncin mu, su yi mana rashin mutunci, su yi abin da suka ga dama. To wallahi gwamnatin ka ta kife. Kuma Allah ya kai mu 2027. Wannan kenan.